A daidai lokacin da dangantaka take shirin yin tsami tsakanin Najeriya da Nijar, sai gashi kwatsam an tsinci Halifan Tijjaniya kuma tsohon gwamnan bankin Najeriya, haka zalika Sarkin Kano na 14, ya ziyarci fadar shugaban na mulkin sojin Nijar, wato Muhammadu Tchiani, kuma sun gana da shi kuma sun tattauna. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri daga wannan tasha ta mu ta ARA Digital. Idan mai kallo da saurare bai manta ba, a wannan rana ne dai aka wayi gari da sabon labarin cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya ƙaƙabawa ƙasar Nijar ɗin takunkumi, musamman abin da ya shafi ɓangaren tattalin arziki. Sai gashi kuma kwatsam a yammacin wannan rana ta Laraba aka tsinci hotuna suna ta yawo a kafafen sada zumunta na tsohon babban gwamnan bankin Najeriya. Sarkin Kano na 14 ya kai ziyara fadar shugaban ƙasar, wato mulkin soji na ƙasar jamhuriyar Nijar, inda kuma ya samu rakiyar sarkin musulmi na Damagaram. Kuma daga dukkan alamu wannan ziyara ta ba da fa'ida sosai, domin kuwa a wannan rana ne aka tashi da cewa shi shugaban na Nijar ya bayyana cewa a shirye yake da tunkarar dukkan wata barazana. Sai gashi kuma kwatsam sarkin Kano na 14, wato sarkin Kano Murabus kenan, ya kai ziyara ƙasar ta Nijar, kuma shugaban na Nijar, wato Abdulrahman Tchiani, ya karɓe shi hannu biyu, kuma sun zauna sun tattauna. Kuma daga dukkan alamu ana sa rai cewar wannan zuwan nasa zai amfanar da al'umma. Al'umma da dama a ƙasar Najeriya dama tun farko sun yi Allah wadai da yunƙurin na shi shugaban ECOWAS, wato Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, inda yake ta ƙoƙarin ƙaƙaba Nijar ɗin wani takunkumi, inda suka bayyana cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Hasali ma ana kallon Najeriya da Nijar ɗin a matsayin abu guda. Haka zalika musamman al'ummar jihar Kano waɗanda suke ji cewa dama Nijar gidansu ne. To kuma sai gashi ta tabbata, domin ko an samu wakilci daga Kano inda aka je aka gana. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin yadda tattaunawar tasu ta kasance a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.